الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 11 ga watan 9, shekarar Girgori na 2025, wanda ya yi daidai da 18 ga watan Rabi'ul Awwal, ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447. Karatunmu na yau shine karatu na 151 a cikin wannan littafi na Asunan, wallafar Abu Dawuda Sulaiman ibn Ash'as Al-Azdi rahimahullahu ta'ala. Yanda satin da ya gabata muka kwana a cikin babun nahyi anil kalami fi sala, wanda shine babi na 177 a cikin littafin. Babi da ya magana akan hani ga magana a cikin sallah. Mun ji yadda abin ya faro da yadda sahabbai suke magana da hira da junansu da tattaunawa kan bukatun juna a farkon lamarin musulunci ana cikin sallah, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hane su. To yau za mu tashi kan hadisi na 952. قال أبو داود رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن سليمان الأنباري قال حدثنا وكيع عن إبراهيم بن طهمان عن حسين المعلم عن ابن بريدة عن عمران بن حسين قال: كان بي الناصور، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: صل قائمة، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب. Wannan hadisi Abu Dawud ya karɓe shi ta hanyar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Imran ibn Husayn, ya ce kana biyan nasur. A ruwayan Tirmidhi da Bukhari, kana bi bawasir, na kamu da basir. In aka ce basir ne, basir ɗin da kuka sani basir, wanda ke gwada cewa Bahaushe ya saci wannan sunan ne daga Larabci. Fasaltun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, kun san yanayin ciwon basir yakan hana mutum zaune balle tsaye. To ya zamto cewa baya iya miƙewa saboda yadda basir ɗin ya tsanani. Sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaya zai yi sallah tunda sallah a tsaye ake yi. Qala salli qa'ima, sai manzon Allah ya ce kai sallah a tsaye in zaka iya. Fa in lam tastati fa qa'ida, in ba za ka iya ba sai kai sallar ka a zaune. Fa in lam tastati fa ala jamb, in ba za ka iya ba sai ka yi a kishingide. In ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun ce babu saɓani tsakanin malamai cewa sallah a tsaye ake yi. A sallar farilla idan mutum bai samu damar iya tsayawa ba, in yayi sallah a zaune ba za a rage masa lada ba, domin dama mutum zai ji tsoron Allah ya yi biyayya wa Allah ne gwargwadon abin da zai iya. Haka nan mutumin da ya sallah a gida saboda ba zai iya tsayuwa ba, ba zai iya zama ba, shi ma ba za a rage masa lada ba.
Amma zancen duka da muka tattauna a satin da ya gabata akan sallar nafila ce, cewa ita sallar nafila wanda ya yi ta a tsaye zai samu lada cikakke, wanda ya yi ta kuma a zaune zai samu lada rabi. In kuma ka yi a kishingiɗe, za a baka rabin ladan da za ka samu a zaune. Kamar ladan sallar za a kasa shi gida huɗu kenan, za a baka 1/4 kenan. Wannan mutumin da shi ma a ganin damansa ne ya ga damar zai yi sallar nafilar haka, amma shi ma da a ce ya saba yin nafila, amma sai rashin lafiya ya kama shi, sai ya zamto rashin lafiyar ne ya sa ba zai iya yi a tsaye ba, sai ya yi ta a zaune, to shi ma zai samu ladansa ne cikakke. In ba zai iya yi a zaune ba, ya yi ta a kishingiɗe, zai samu ladansa ne mai cikakke. Wannan haka al'amarin muka tattauna shi a satin da ya gabata. Saboda haka wannan ana magana akan sallar farilla ne ma, balle kuma sallar nafila. Idan mutum yana da dama ya yi a tsaye, in ba zai iya ba ya yi a zaune, in ba zai iya ba ya yi a kishingiɗe. قال حدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا هشام بن عروة عن عروة عن عائشة قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في شيء من صلاة الليل جالسا قط حتى دخل في السن، فكان يجلس فيقرأ حتى إذا بقي 40 أو 30 آية قام فقرأها ثم سجد. أحمد ابن عبد الله بن يونس shine malamin Abu Dawuda, daga Zuhair ibn Muawiya al-Ju'fi, daga Hisham ibn Urwa, daga Urwa ibn Zubair, daga Aisha as-Siddiqatu binti Siddiq zawji Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tace: ma ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ga mama na tana kira na. Ina karatu mama, ina karatu ne, zan kira, zan kira. Eh, ni kika kira? Eh, ni kika kira. Na gode mama. قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في شيء من صلاة الليل جالسا قط. Yace ban taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallolinsa na dare, duk da ya halasta wa mutane yin haka, amma yakan zaɓi abin da yake na ƙololuwa ne wanda za a fi samun lada a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi. Ta ce ban taɓa ganin manzon Allah yana sallar dare a zaune ba tun da nake, hatta da khalafi sinni, har sai da shekaru suka fara kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fakana yaqra'u, fakana yajlisu fa yaqra. Nan ma wato ba wai zama gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi ba, domin dama ita sallar nafila akwai salo guda uku da aka faɗa cewa za ka iya yin ta, ko ka yi ta a tsaye, ko ka yi ta a zaune, ko ka yi ta rabi da rabi, rabi tsayuwa rabi zama. Shine abin da za mu ji a cikin wannan hadisi. Ta ce fakana yajlisu fa yaqra. Farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zauna ne lokacin da ya girma, shekaru suka kama shi, manzon Allah sai ya zauna yayi karatu a zaune, hatta idza baqiya 40 aw 30, har abin da ya rage in ya zamto saura raka kamar aya 40. Ka ji abin da ya rage ne, wallahi abin da ya rage wato bai wuce saura sallah abin raka 40, abin nan aya 40 ko 30 ba. Kama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya miƙe, fa qara'aha, Sai ya karanta ta a tsaye. Summa sajada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi zuwa sujjada. Kada wani a nan gurin ya ce a irin wannan sallar baya ruku'i. Ka san wasu 'yan daɗi sunna, sai zanto mutum ya je ya ɗebo wani abu da yake gani shi ya sabo ne yanda ya fahimta, sai ce a tafar haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Bayan kuma duk wanda yake so ya gina hukuncinsa ko ibadarsa ko komai nasa akan ilimi, dole ya zamto cewa ya tattara abin da ke da alaka da wannan babin gabanin ya ɗauki matsaya ta hukunci. Shi yasa kaga duk wanda yake mai ƙaramin sani ne, za a same shi yana da saurin kurakurai da musu a cikin harkar ilimi. Amma ilimi, duk lokacin da ya zamto cewa ka fara nuna a ciki, sai kuma dattakun ilimin ya kama ka, sai ka gane cewa abin da baka sani ba ya fi abin da ka sani yawa. Sai ya zamto akwai taka tsantsan a cikin lamuranka. Amma in ka ji mutum yana bugun ƙirji, yana fariya, to karatun ne bai sani ba. Domin ilimi sai ka bashi lokacinka gaba ɗaya, sai ya ɗan san maka sashinsa. To ina ya mu da lokacin ba ma bashi, balle ma mu ce mun samu wani sashinsa. قال حدثنا القعنبي عن مالك عن عبد الله بن بريد وأبي النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا فيقرأ وهو جالس، فإذا بقي من قراءته قدر ما يكون 30 أو 40 آية قام فقرأها وهو قائم، ثم ركع، ثم سجد، ثم يفعل في الركعة الثانية مثل ذلك. Wannan hadisi daga Muhammad ibn Abdullah ibn Maslama ibn Qanab al-Qanabi, daga Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi, Abu Abdullah, Imam Dar al-Hijra, daga Abdullah ibn Buraid, daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf, daga Aisha, mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa radiyallahu ta'ala anha, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana yusalli jalisa, manzon Allah ya kasance yana sallarsa a zaune. Kun ji dalilin da yasa manzon Allah yake yin sallar a zaune. Kada ka ɗauka cewa dama can a zaune manzon Allah yake yin nafila. Fa yaqra'u wa huwa jalisun, manzon Allah zai yi ta karatu yana zaune. Fa idza baqiya min qira'atihi qadru ma yakunu 30 aw 40 aya, idan abin da ya rage na sauran karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai wuce aya 30 ko 40 ba, kama fa qara'aha, sai manzon Allah ya miƙe sai ya karanta, wa huwa qa'imun, yana tsaye, thumma raka'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ruku'i. Ka ji nan gurin an ambata maka ruku'i, domin wannan ba wai ma a masu rawaitar hadisi ba, hatta mu ma a cikin zantukanmu, wani lokaci idan kana ba da labari, in kana cikin nishaɗi sai ka kawo shi in details, wani lokaci kuma sai ka gutsure wani guri kawai dai ka isa inda kake so ka kafa dalili ko kuma ka nusar da mutane shi can. Shi yasa ake cewa albabu idza lam yujma turuquhu lam yatabayyan khata'uhu, cewa babi na ilimi idan mutum bai tara dukkan abin da ya zo a wannan gabar ba don wato ya ce kaza ne ko ba kaza, to bayan da za a yi wato kurakurai a ya bayyana masa. Saboda haka dole ya zamto cewa yana yanzu misali malaman hadisi suka ce wa in tajid matnan da'ifa sanadi faqul da'ifun ay bi hadha faqsudi ولا تضعف مطلقا بناء على الطريق إذ لعل جاء بسند مجود، بل يقف ذاك على حكم إمام يصف بيان شيخه وشيخه فيما بيان ضعفه والشيخ فيما بعد قد ضعفه. Wato abin da nake so in faɗa muku cewa dan misali yanzu mutum na bincike akan Ingancin hadisi, sai kawai ya ci karo da wani rawi wanda ya san wannan rawin da'ifi ne, ai wannan ba zai sa ya ce hadisin gaba ɗaya mai rauni ba ne ba, sai dai ce hadha isnadun da'if. Cewa wa in tajid matnan da'ifa sanadi, in ka sami wani matani wanda yake mai rarraunar madogara, fa qul da'ifun, sai ka ce wannan madogaran ne rarrauna, wala tuda'if mutlaqa, kada ka raunana hadisin baki ɗaya, bina'an ala tariqi, dan dai kawai ka ga rauni a cikin wannan hanya. Idla alla jaa, mai yiwa ya zo bi sanadin mujawwadin a wata gaba ko a wani guri ko ta wata hanya da wani isnadin wanda yake wato mai inganci ne. Duka dai ana gwada mana ba a so mutum ya zamto yana mai gaggawa akan harkar ilimi. Thumma yaf'alu fi rak'ati thaniya, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi irin yadda muka ambata a baya a raka'a ta biyu ma, misla zalika, qalla qal yanda kuka ji, ya fara karatu a zaune, sa'annan idan abin da ya rage bai wuce aya 30 ko 40 ba, sai manzon Allah ya miƙe yayi karatu a tsaye, sai ya yi ruku'i, sai ya ɗago, sai ya tafi sujada sallallahu alaihi wasallama. Wannan wani salo kenan na haɗa tsakanin zama da kuma tsayuwa ana karatu a cikin sallah. Qala Abu Dawuda: rawahu Alqamatu bin Waqas an Aishata an Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama nahwahu. Duka isnadai guda biyu da suka gabata, da hadisi na 953 da na 954, in kuka duba za ku ga duka ya zo ta hanyar Nana Aisha ne ko? Amma isnadin farko ta hanyar Hisham ibn Urwa daga Urwa ibn Zubair daga Aisha. A hanya ta biyu daga Abdullah ibn Yazid daga Abu Salama ibn Abdurrahman daga Nana Aisha. Abu Dawud ya ce kaga hadisin hanyoyinsa suna da yawa, ba ma wannan ba. Alqamatu ibn Waqqas al-Laythi shi ma ya rawaci wannan hadisin daga Nana Aisha irin wannan zancen ne. Wannan ruwayan Alqama ibn Waqqas al-Laythi daga Nana Aisha tana cikin Sahih Muslim, kamar yadda Imam Muslim ya ciro ta, ya ambace ta da isnaduha musnadan rahimahullahu ta'ala. قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد قال سمعت بديل ابن ميسرة وأيوب يحدثان عن عبد الله بن شقيق عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي ليلا طويلا قائما وليلا طويلا قائدا، فإذا صلى قائما ركع قائما، وإذا صلى قائدا ركع قاعدا. Nan kuma wani salo ta sake rawaito mana na yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke yin nafila. Allah ya ba mu damar yin nafila cikin dare. Bayan Allah mu kiyaye, yana daga cikin abin da ke haifar wa mutum farin ciki. A washe garin da bawa ya yi sallar dare, ko da zai tashi ba shi da kokobo, domin mutane sun ɗauka cewa abin da ke saka wa rai ya ji daɗi ya yi farin ciki shine dukiya ko kuɗi ko wanda ba haka ba ne ba. Nawa nawa cikin waɗanda za su waye gari da tarin kuɗi a aljihunsu ko a akawun ɗinsu, amma zuciyarsu na cike da me? Da ɓacin rai da damuwa. Saboda haka kai dai kawai ka bi Allah subhanahu wataala. Alƙawarin Allah ne, duk wanda yayi aiki mai kyau, ya bi Allah yayi aiki mai kyau, Allah ce lanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai kyau a nan duniya. Amma duk wanda ya juya baya wa ambaton Allah, baya bin Allah, baya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole sai rayuwarsa cike take da me? Kunci. Sai ka samu kunci a cikinta. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Saboda haka wannan hadisi mun ji shi daga Shaqiq ibn Salama. Kaga da ce labari ne na nafilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakar dare, wacce za ta fi rawaito wannan labarin babu kamar matarsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama in yayi tafiya baya sallar nafila sai guda biyu. Wannan ma wani karatu ne mai kyau da ya kamata mutane su kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama In yayi tafiya, tafiyan nan zuwa yaƙi ne sallallahu alaihi wasallam, tafiyan nan zuwa zumunci ne, zuwa wani abu ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nafilfili sai guda biyu, daga abunan wutiri sai rak'atul fajr. Manzon Allah sallama hatta rawatib in yana halin tafiya baya. Kai ma farillan ma da aka ce maka an rage maka, kuma ina ya kai ina yayin nafila. Amma wannan za ga wasu za su yi ƙasar kuma sai su tashi su yi nafila. Kaga wannan ba abin da ya haifar da haka in ban da rashin fiqhu, in ban da rashin wato sani. Saboda haka sai a gyara, a kula ƙwarai da gaske. Wannan shine shiriyar manzon Allah. Wannan kuma ba yana gwada cewa idan kai nafilar baka da lada ko za a rubuta maka zunubi ba. Amma wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mutum ya bi shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda manzon Allah ya ajiye ka ajiye, yanda ya ɗauka ka ɗauka, yanda yayi ka yi, yanda ya bari ka bari. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli laylan tawilan qa'ima. Wani lokaci manzon Allah zai yi sallar dare, sallar dare ya tsawaita sallar duka a tsaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga yana yin ta. Wa laylan tawilan qa'ida, wani lokaci ko manzon Allah ya tsawaita sallar ya yi ta amma a zaune ga baki ɗaya. Wannan ba kamar abin da muka ji a baya ba ko? Fa idza salla qa'iman raka'a qa'ima. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a tsaye, to ruku'in sama daga tsaye yake yi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah kuma a zaune, ruku'in sama daga zaune yake yi. Kun gane? Zaka ga wasu idan yanayi ya saka za su yi sallah a zaune, sai su yi ruku'in a ta hanyar ɗan durƙusawa ko? Amma idan za su yi sujada sai ga sun tafi sun yi sujada kamar wacce ake yi a sallar tsayuwa, wanda wannan shi ma kuskure ne. Kamata yi in sallar ka ta zaune ne, tunda dama ka nemi rage wa kanka lada in har za ka iya da gangan ka yi. Saboda haka dama ladanka wato rabi da rabi ne, sai yadda ka yi ruku'inka haka ta hanyar inhina'i ɗan wato ɗan sunkuyawa kaɗan. In za ka yi sujada kuma sai ka sunkuya ƙasa da sunkuyawa da ka yi lokacin da kake kwatantawa cewa yanzu kana yin ruku'i ne. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا كحمس بن الحسن عن عبد الله بن شقيق قال سألت عائشة أكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ السورة في ركعة؟ قالت المفصلة. قال قلت فكان يصلي قائدا؟ قالت حين حطمه الناس. Wannan daga Usman bin Abi Shayba, dan uwan Abubakar ibn Abi Shayba, daga Yazid ibn Harun, daga Kahmas ibn Hasan, daga Abdullah ibn Shaqiq, daga Abdullah ibn Shaqiq Abu Wa'il ibn Shaqiq qal, ya ce sa'altu Aishata, na tambayina na Aisha, akana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqra'u as-surata fi rak'a? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan yana sallah a raka'a ɗaya yana karanta sura sukutum ne? Wannan kuma zancen akan sallar farilla ne, ba akan sallar nafila ba. Wato yanzu mafiya yawan mu limamai, musamman idan mutum mahaddaci ne, sai ka ga ya fi gutsurowa, ya gutsuro daga cikin wata sura, ya gutsuro daga cikin wata sura, ya gutsuro nan, ya gutsuro can. Shi manzon Allah, kuna ji? Kuna ji? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da aka rawaito mafiya yawan aikinsa in dai sallah ta farilla ne, kuma in dai manzon Allah zai yi karatu, to mafiya yawa an rawaito manzon Allah yana karantawa ne a cikin mufassal. Al-mufassal An kira su al-mufassal ne saboda surorin da ake yawan kammala su a shiga saura masu wato marasa tsawo da yawa. Malamai sun yi saɓani cewa daga kan wata sura ce zuwa kan wata sura ce ake ce musu al-mufassal. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo zantukan malamai, amma ya karkare akan cewa al-mufassal tana farawa ne daga Qaf wal Qur'an al-Majid, daga Qaf wal Qur'anul zuwa ƙasa nan ake cewa al-mufassal. Kun gane? To take cewa manzon Allah sallolinsa da yake yi na farilla yana karanta sura ne sukutum, ko dai ƙanana ko tsakiyarsu ko masu ɗan a cikinsu. Ƙala sai ce, fakana yusalli ƙa'ida, shin manzon Allah to yana sallah a zaune? Ƙala ta ce, eh, manzon Allah daga baya yana sallan nafila a zaune. Hina haƙamahu nasu, lokacin da mutane suka rugurguza shi. Domin haƙama an wargaza ka gaba ɗaya. Imamun Nawawi a cikin littafin Sharh Muslim yake cewa ma'anar wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗawainiyar mutane da hidimar mutane da shiga al'amarin mutane da gudanar da al'amarin daular musulunci shine abin da ya sa jikinsa ya rauni. Duk mutum mai yawan ɗawainiya zai gamu da yawan stress. Babu abin da ke saurin ragwargwaba mutum kamar me? Kamar stress. Tunda har Allah ya saka an iya zuwa wannan gabar, kuma ana karatu da mutane su ji su fahimta na to shi kenan. Ok, a na san ku kuna ji saboda ga abin magana kwana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ko dan ai sallama to gida za a ji ko. Assalamu alaikum. A kai ba haka ake ba. In an ɗaga mana kafa kuma sai mai sallah lokaci yayi dan kowa ya koma tafi da ko haka dai. In muka dawo sai a maimaita wannan gabar. Sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Mi haƙuri, lokaci ne zai wuce. Baɗiwar haka in Allah ya sa muna raye babu wannan abu ko insha Allah.